Shugabannin mulkin sojin Nijar sun kama ƙarin ministoci biyu na gwamnatin farar hula da suka hambarar tare da shugaban jam'iyya mai mulki. Kwana ɗaya bayan da ƙungiyar bunƙasa tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma, ECOWAS ko CEDEAO, ta ba sojojin wa'adin mako ɗaya su mayar da mulki ga gwamnatin da suka rushe. Zuwa yanzu dai jimilla sojojin na tsare da ministoci biyar tare da hambararren shugaban ƙasar Muhammad Bazoum. A karan farko tun bayan da rundunar sojin da ke tsaron fadar shugaban ƙasar ta riƙe shi bayan rushe gwamnatinsa, an ga hotunan Bazoum ɗin yana na yawo a shafukan intanet. Shugaban Chadi Muhammad Idris Deby, wanda ya gana da sojin da kuma hambararren shugaban, yana ci gaba da ƙoƙarin shiga tsakani domin sasanta rikicin. Shugabannin juyin mulkin dai na ci gaba da ikirari ba tare da wata shaida ba cewa Faransa na shirin kai musu hari a fadar shugaban ƙasar domin ƙwato Bazoum. Gwamnatin Senegal ta rushe babbar jam'iyyar hamayyar ƙasar bayan da aka tsare jagoranta Usman Sonko. Ministan cikin gida ya ce jam'iyyar Pastef tana haɗa kan magoya bayanta ne domin yin tawaye. Mr. Sonko dai ya bayyana a kotu sannan aka tsare shi, ana tuhumarsa da laifin shirin tawaye da haɗa baki domin aikata miyagun laifuka da wasu abubuwan da suka saba doka. Ɗaya daga cikin lauyoyin Saƙon ya musanta dukkanin tuhumar.
On pense que c'est une commande politique.
We think it was a political order that was
Ya ce muna ganin abin a matsayin umarni ne aka ba alƙalin. Burin kuma shine hana Usman Sonko shiga zaɓen 2024. Ya dai musanta dukkanin waɗannan laifuka da cewa kutun gwilar siyasa ce kawai. A jiya Lahadi ne Sonko ɗin ya sanar da fara yajin cin abinci, inda ya buƙaci dukkanin 'yan siyasa da ke tsare da su masu bi sahunsa. To, labaran duniya kenan daga sashen Hausa na BBC.
An gaishe ka, Muhammad Annur Muhammad. To madalla, sai kuma rahotanni. Ƙungiyar haɗin kan Musulunci ta gudanar da taron gaggawa bayan sake samun wasu mutanen da suka sake ƙona Alkur'ani a Sweden. Taron da ƙasashen Iraki da Saudiya suka kira ya biyo bayan ƙona Kur'ani da wasu 'yan Iraki biyu suka yi a Stockholm bayan bal da suka riƙa yi da littafin mai tsarki. Ga rahoton da Habiba Adamu ta haɗa mana.
Wani Alkur'anin da aka yi a ƙasashen Sweden da Denmark sun fusata Musulmi a faɗin duniya. Gwamnatocin Sweden da na Denmark ɗin sun ce sun yi watsi da ayyukan da wasu ke yi na nuna ƙin jinin Musulunci, inda ministan harkokin wajen Denmark Lars Lokke Rasmussen ya ce ƙasarsa na duba dokokin da za su taƙaita yadda ake ƙona Alkur'ani. Ya kuma ƙara da cewa
Regeringen har valgt i den situation, vi befinder os i, at forsøge at løse et problem, inden det vokser os over hovedet. Det gør så, at vi kan
Ya ce gwamnati ta zaɓi cewa a cikin halin da muka samu kanmu za ta magance matsalar ba tare da an bar abin ya wuce gona da iri ba, abin da ke nufin ba za mu iya kawo ƙarshen matsalar ba. Sai dai muna nuni da cewa a nan Denmark ga kuma ƙasashen waje muna ɗaukan matakai akan lamarin domin rage wannan matsalar da muke fuskanta. Wannan Alkur'ani na baya-bayan nan an yi shi ne a wajen Majalisar Dokokin Sweden da ke birnin Stockholm, inda wasu 'yan asalin Iraki su biyu masu fafutuka waɗanda ke adawa da Musulunci suka ƙona Alkur'anin, kamar yadda suka yi a watan da ya gabata. Magoya bayan malamin nan ɗan Shi'a Muqtada al-Sadr sun fito sun yi zanga-zanga mafi girma da aka taɓa gani a Iraki. Saudi Arabia kuwa koke ta shigar a hukumance ga ƙasashen biyu na Denmark da Sweden inda aka ƙona Alkur'anin, ta kuma ɗora alhakin kai tsaye na abin da ya faru akan gwamnatocin biyu kan al'amarin da Musulmi masu yawa ke kallon a matsayin nuna ƙiyayya ga Musulunci a maimakon 'yancin faɗan albarkacin baki.
An gaida Habiba Adamu da wannan rahoton. To idan muka je Jamhuriyar Nijar, yayin da wasu ƙungiyoyin fararen hula da kuma sojoji da suka yi juyin mulki ke neman taimako daga Rasha bayan zargin cewa Faransa ta gaza. Fadar Kremlin ta Rasha ta ce a kai kasuwa. A karo na biyu shugabannin, ko in ce shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya kira ga ɓangarorin da ke rikici da juna yanzu haka a Nijar da su saka wa zukatansu ruwan sanyi a kuma maido shugaban ƙasar Mohamed Bazoum kan kujerarsa. To kowace fassara masana kewa wannan kira na shugaba Putin? Abdulrahman Alkasim ya tattauna da Cima'ila Yusufu, ga kuma abin da yake cewa.
To, ina ga fassarar da ake mata kala biyu ce. Ta farko dai akwai abin da ake ce ma position de principe, wanda ke a matsayin shi na shugaban kasa, wanda shi ma zababbe ne kuma ƙasar shi ta hanyar zaɓe ake zawa. In wani abu ya faru haka, dole ya ja hankali na dawo ga turba.
Kuma musamman ya kira ya ce a maido ga shugaban, duk da ke kowa ya san hanyoyinsu daban-daban suke. Sai dai wannan abu yana zawa a lokacin da ko masu zanga-zanga ko kuma wasu da ke fassara kalaman da su sabin wanda suka ɗauki mulkin suka yi, ana ganin kamar watakila za su neman wasu sabin abokan hulɗa wanda suke iya shafar Rasha, kuma ita Rasha ta yi kira ga haka. Wannan yana iya zama wani abu ne da ta bi sahun ƙasashen duniya, kuma watakila tana da wasu bayanai.
Tun farko an jira shi tun lokacin da aka yi juyin mulkin ya kira ga a maido shugaba Muhammad Bazoum. Yanzu wannan karo na biyu ne da Putin kin yake magana a cikin wannan lamari na jamhuriyar Nijar.
To wannan shi yasa kuma abin yake da mahimmanci, kuma bayan kiran da ya na farko, yanzu kuma ya shaddada ga na biyu akan ai haka in watakila kuma yana da wasu sabon bayanai wanda ke nuna haka, ko kuma taron da aka yi can na ƙasashen Afirka da ƙasashen Afirka da ƙasashen Rasha, wasu sun tuntube shi da irin wa'annan maganganun watakila. To wannan abu ne wanda za a sa ido a gani, duk da ke cewa zanga-zangogin da aka yi ko a nan Yamaikin ko wasu garuruwa, an ga wasu sun daga tutar Rasha kin sa suna neman kamar Rasha ta zama sabiya abokan hulɗa, duk da ke hukumomin suna taka tsantsan ya kasance kamar titi ko 'yan zanga-zanga za su gaya musu abin da ya kamata a yi, suna taka tsantsan musu hakan.
Ko ya kasance su waɗannan shugabanni waɗanda suka ɗauki mulkin jamhuriyar Nijar yanzu suna da niyya, ko ma a ce sun riga sun yi kira ga Rasha da ta zo, ko kuma ba su yi kiran ba, suna da niyya, kamar zai yi karya musu fuka kai ko me kake gani?
To ka amince da cewa ita ma Rashin nan 'yan satuttukan da suka wuce an yi yunkurin wani abu irin haka, aka daƙile da shi kuma aka sasanta. Gwamnati zababbiya ta Putin take nan bisa, kuma su wa'anda suka yi wannan yunkurin kuma ya yi musu kuma ya ci gaba da hudda da su, sai dai an karya musu lago bisa wasu ayyukan da suke wasu wurare. Watakila ta irin haka nan ne yake jan hankali shi ma mutane su fahimci muhimmancin sasantawa kuma da illan rashin sasantawa cikin irin wannan halin.
To a Mali da Burkina Faso da hakan ga ta faru, ya karɓi waɗannan ƙasashe, tunda ana ganin har shugabannin ƙasashen su suna zuwa Rasha ana ba su taimako daga Rasha. Amma sai gashi a jamhuriyar Nijar kin wannan karo na biyun da yake sa baki na cewa a dawo shugaba Muhammad Bazoum, kamar hakan na nan ko bai karɓi waɗannan mutane ba ne?
To hanyoyin da aka bi a Mali da wanda aka bi a Nijar ba iri ɗaya ba ne. A Mali da Burkina Faso rikici ne aka yi ta yi na siyasa cikin ƙasar, aka yi ta zanga-zanga, aka yi ta tashin hankali har ya kai inda sojoji suka yi wannan kutse. Nan kuma wayuwa ne aka yi da sahe sojoji sun ɗauki mulki, kuma sai titi yake biyan bayan abin da aka yi. Kenan kin ga abin sa'o'in da aka yi aiki da su guda biyu ne daban-daban. Can ya ba da dama da duk wata ƙasa da take iya samu ta samu ta shiga ta samu a abokan zama ko ta aza wata sabuwar hulɗa, ta ɗauki lokacin ta yi haka. Nan kuma ba a ba kowa dama ba, ko su 'yan ƙasa ko su ƙasashen waje, kusan kowa tashi da sahe da abu.
Abdulrahman Alkasim kenan a tattaunawarsa da Cima Ila Yusufu. To idan muka je Najeriya, kan batun da ya shafi tsaro, a yau an shaida karuwar sintirin jami'an tsaro a Enugu da sauran jihohi da ke kudu maso gabashin Najeriya. Hakan na zuwa ne bayan jagororin ƙungiyar 'yan aware ta IPOB ya nemi a yi zaman gida na tsawon kwana 14 a wani mataki na matsawa gwamnatin Najeriya lamba don ta saki madugun ƙungiyar Nnamdi Kanu da a yanzu haka yake fuskantar shari'a kan cin amanar ƙasa. Akwai yankuna da yawa da ke a shiyar jihohin Igbo da suka yi biris da wannan umarni na zaman gida, kamar yadda za ku je a cikin wannan rahoton na Umar Shehu Elleman.
Duk da cewa akwai bayyanar jami'an tsaro na sojoji da 'yan sanda da sauran jihohin al'ummar kabilar Ibo inda ƙungiyar IPOB take da tushenta, to amma an samu ƙarancin fitowar mutane a wasu jihohi, yayin da wasu kuwa suka fito domin ci gaba da harkokinsu a kudu maso gabashin Najeriya. Jami'an tsaro na ci gaba da binciken motoci kan hanya a hankali, yayin da wasu kuwa ke riƙe da bindigogi a wani mataki da ko da akwai yiwuwar mambobin ƙungiyar IPOB za su yi wargi. Wannan dai na zuwa bayan Simon Ekpa, ɗaya daga cikin jagorori da ke neman ɓallewar yankin Ibo, ya yi kira da a zauna a gida tun daga yau na tsawon kwanaki 14. Sai dai kuma Nnamdi Kanu, madugun wannan tafiya da a yanzu haka yake tsare a hannun gwamnatin ƙasar, ya fitar da wata sanarwa inda ya nesanta IPOB tare da kira ga Simon Ekpa ya dakatar da hana zirga-zirga da harkokin jama'a. Wannan malami mazaunin garin Enugu ne.
Ina ai abun ma lalacewa mata yi gaba ɗaya. Dan da ne kamar irin rana ta yau ana dan fitowa ma kaɗan kaɗan kaɗan, amma yau kan gaba ɗaya ma ba komai.
Eh, wasu na cewa wannan ya zo ne saboda sanarwar da ɓangaren Simon Ekpa ya bayar cewa a zauna a gida.
Eh, gaskiya wannan zancen ma ya danya cewa yana tasiri.
Eh, suna patrol ko ina da ina, duk sako sako gaskiya suna bi, suna dai ta patrol ko ina da ina. Saboda kan wayannan mutanen masu cewa za su hana zirga-zirga yau a dukkan faɗin jihohin kudancin nan. To saboda haka ne suke ta zirga-zirga su gani, to shin za su fito ne su hana mutane zirga-zirga ɗin ko koya.
Haka lamarin yake a jihar Imo, inda tarin jami'an tsaro ke tara kaina. Sai dai a wasu yankuna da ke a jihar Anambra sun bijire umarnin 'yan bindigar, inda suke ci gaba da harkokinsu ba tare da wata fargaba ba.
Gaskiya bai yin nasara saboda da yawan su ba su san abun. Dan abun ya fara kai su bango saboda talauci na karuwa, musamman ma wannan ƙara kuɗin man fetur da aka yi, rayuwa ta zama musu da tsada, inda a ce akwai ɗan wadatar abin da mutum zai ci. So yanzu gaskiya suna matsa, shi yasa zaman a gidan nan kawai su rasa yadda za su da shi. A wasu daga cikin 'yan bangan su ma suna ta ganin cewa to ko su ma za su ɗauki makami ne su dinga farma su mutanen nan da suke kashe mutane.
Magoya bayan ƙungiyar 'yan aware ta IPOB masu riƙe da bindiga sun sha sanya dokar hana fita a ranakun Litinin a kowane mako, inda kuma tasirin haka yake ci gaba da gurgunta harkokin zirga-zirga da kasuwanci da kuma zamantakewa a mafi yawa daga wannan shiya. A ranar Juma'a ce wata sanarwa ta yi ta yawo ta hannun Barista Job Nnamdi Kanu, inda ya nuna cewa Nnamdi Kanu ya nisanta kansa da kuma umartar a bar mutane su gudanar da harkokinsu cikin 'yanci da walwala. To sai dai Simon Ekpa da a yanzu haka yake zaune a ƙasar waje ya karyata tare da cewa sanarwar bata fito daga hannun Nnamdi Kanu ba. Sai dai wasu daga cikin shugabanni da gwamnonin yankin Ibo da ke goyon bayan cewa a saki Mazi Nnamdi Kanu na zargin Simon Ekpa da ƙoƙarin rura wuta da tunzura gwamnati domin ci gaba da tsare Nnamdi Kanu har yau mutunadi. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To agogo a Legas ɗin Najeriya da Abuja na cewa 9 saura kwata, haka lokacin yake a Zindar da kuma Yamai.